الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد رسول الله sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shehanai da malamai da sharifai, al'umma annabi baki ɗaya, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, yau ga mu ɗauke da wani suruka su ma na taurari, kasancewar muhimmancin su da kuma yanda muka jajjarraba su aka samu natija ta wato buƙatu da dama. Kuma abin da zai baka mamaki a waɗannan suruka na taurari, ba wani tasbihi da za ka yi ko wato wani wurdi ko me ake cewa ne ko roƙon Allah, kawai niyya za ka yi akan buƙatunka. Eh, insha Allah suruka ne masu matuƙar sauƙi. Eh, suna da sauƙin aiki da su insha Allahu ta'ala. Kowa zai iya yi, kowa zai iya yi kuma ya ga biyan buƙata. Kuma abun al'ajabi a wannan suruka, kowaye za ka iya yi wa, musulmi ko wanda ba musulmi ba, in an zo wajenka kenan. Sannan hatta wanda ba musulmin ba shi ma in ya ɗauka ya yi aiki da shi, za ka ga sirrin ya yi. Eh, akan duk buƙatu da muka ambata ake yi da su. To ana samun biyan buƙata. Wannan sirri da za mu bayar akan in harkokinka suka kukkulle gaba ɗaya, ka rasa wato kan gado, ka rasa me ake cewa ne, menene dalili, ka buga nan, ka buga can, ka yi wannan, ka yi wannan akan harkokinka ya buɗu amma shiru. To ga sirri da za ka yi, za ka samu ƙoyi ne guda shida. In ka samu wannan ƙwayaye guda shida, kowane ɗaya za ka rubuta mai tauraron iskafi guda ƙafa shida. Sai ka ainihin je manyan hanyoyin garinku guda biyar, ka yi niyya akan buɗewan harkoki da sauransu, ka tofa ka fasa. Ka je hanya na biyu ka yi wannan niyya, ka tofa akan ƙoyi na biyu ka fasa. Haka za ka yi har ka yi a manyan hanyoyi guda biyar na inda kake. Sai ka dawo ƙofan gidanka ko ƙofan shagonka ko gun da kake aiki dai duka, sai ka ainihin ɗayan sai ka fasa a wajen da wannan niyya. To insha Allahu za ka yi mamaki. A ranan za ka fara ganin canji, ba sai an kwana ba. Sirri na gaba sirri ne na wato tauraron ƙali dakili. Eh, insha Allahu tauraron ƙali dakili, tauraron gidan 15. Shi kuma tauraro ne na shi ma ban al'ajabi akan wato raddi ga wanda yake neman ka da wani sheri, ko ya ce maka sai ka gani, ko sai ya ga gatanka da sauransu, wanda dai ya nuna alamun zai maka wani abu ka tabbatar. To kafin yayi sai ka zo ka mai wannan sirri, insha Allahu zai zo da gudu yana neman afuwanka akan abun da wato ya ce zai maka. Eh, insha Allahu. Ana wato samun, ana samun kyankyaso, kyankyaso wanda busasshu haka, wanda ko irin wanda ba su daɗe da mutuwa ba, ko busasshunsu za ka samu guda takwas. Kowanne ka rubuta masa tauraron ƙali dakili a jikinsa. Bayan ka rubuta ƙafa ɗaɗɗaya, wato sai ka yi niyyar abin da kake so ya sami wanda ya ma wannan magana ko ya ma abin da ya shafi haka dai. Bayan ka yi niyya abin da kake so ya same sa, sai ka watsa wa kaji, irin kaji masu kaji dai kawai ka watsa wa kaji su caccokkoɗe su su cinye. To za ka yi mamaki. Ka ba shi 24 hours insha Allah sai ya zo ya baka haƙuri akan magana da ya faɗa ma mara kyau. Amma na bayar ne saboda kare kai, ba wai ka yi wa wani ba. In ka yi wa wani wanda bai maka komai ba salihi, to kai zai dawo kanka. Eh, zai dawo kanka, a kula. Sai kuma sirri na gaba da zan bayar, sirri ne na wato tauraron inkis. Sirrin tauraron inkis game da wato Macen da take neman farin jinin maza na aure, sai ta rubuta wannan tauraro ƙafa 45. Kun san adadin 45 adadin sunan Adamu ne. To za ta rubuta wannan tauraro na inkis ƙafa 45. Bayan ta rubuta, sai ta ainihin wanke. Idan ta wanke, sai ta samu lalle ta yi lalle, ta kwaɓa da wannan ruwan rubutu, ta yi lalle hannu da ƙafa. To insha Allahu ta'ala, kafin ya fara wato gogewa, sai ta ga samari wanda kuma za su zo neman ta da niyyan aure har abada in sun aure ta insha Allahu. Ma'ana wanda tauraron su ya zo ɗaya, wanda ainihin mijinta ne, ba sai ta tsaya wani bincike da wani istikara ba insha Allahu. Sannan bayan ta yi lalle, sai ta sake kuma rubuta shi tauraron, ko a rubuta mata ƙafa 15, shine adadin Hauwa'u. Sai ta sa a turare haka tana shafawa, bi'iznillahi ta'ala za ta yi mamakin farin jini. Ga na lalle, ga na turare, za a yi mamaki. Sannan namiji ma yana iya yi in yana neman matan aure, amma shi zai rubuta shi iya wannan tauraron na inkis ne ƙafa 15, sai ya wanke, ya samu turare mai ƙamshi, ya zuba ruwan rubutun a ciki, sai yana shafawa. To insha Allahu ta'ala zai yi mamakin farin jini. Dan akwai da yawa mutane wallahi sun jajjarraba, sun mana addu'a da fatan alkhairi, saboda akwai wanda ma da ya yi, ya ce wallahi hatta waɗanda ba sa masa magana ko wanda ya ɓata da su, duka sai da suka dawo masa magana. Mata kan ba a magana, duk gun da ya je wallahi idonsu yana kansa. To sirri ne insha Allahu. 15 ɗin adadin Hauwa'u ne. Eh, mamar halitta kenan ko? Allah ya ba mu dacewa. Sai kuma sirri na gaba da ina ga daga shi zan dakata, ko da yake zan ƙara dai insha Allahu, tunda sirrikan suna nan da yawa, mun samu lokaci za mu ta kawo su. Shi kuma wannan sirri na tauraron wato ɗariki ne, tauraron gidan biyar, tauraron ɗariki. Shi kuma jalabi ne mai ƙarfi na ƙiran alkhairai daban-daban, kuma za ka yi mamaki domin yana tashi nan take ba da ɓata lokaci ba. Za ka samu ganyen gamji ko ganyen yaɗiya ko ganyen wato taura guda 306, shi kuma 306 adadin ƙaharu ne, sunan Allah Alƙaharu. To kowace ganye za a rubuta mishi wannan tauraro na wato ɗariki ƙafa ɗaya. A haka za a rubuta wa gaba ɗaya sauran ganyayyakin har a kammala. To bayan an gama, sai a shanya a inuwa ya bushe. Idan ya bushe, sai a mutsuke su ya zama hayaƙi, sai a ɗan yayyafa turare mai ƙamshi, sai ana wato ana turare da shi safe da yamma. To za ka yi mamakin gaske insha Allahu ta'ala ka yi wannan abu da muka faɗa na turare na tauraron ɗariki. Don duk lokacin da ka turara shi, yanda ka san ƙiranyen alkhairi ka yi. Eh, insha Allahu. To kullum ana iya hayaƙin da safe ko da yamma. Ɗan kasuwa ne, kafin ya fita sai ya yi, in ma za ka iya a shagon ka sai ka yi. Allah ya sa mu dace. Sai kuma sirri na gaba. Sirri ne na wato tauraron wato humra, tauraron humra, tauraron gidan bakwai kenan, maɗalubin tauraro kenan. Shi kuma ana yin sa ne akan samun kuɗi kullum insha Allahu ta'ala. Ana samun wato tumatir ɗanye. Za ka samu tumatur ɗanye guda bakwai, duk ɗaya za ka rubuta masa wannan tauraro Na wato gidan bakwai, humra kenan, sau bakwai a jiki. Idan ka rubuta ya bushe, rubutun ya bushe kenan a jikin tauraro, a jikin tumatir ɗin, sai ka yayyanka, ka yayyanka shi gutsiri-gutsiri haka a roba ko a kwano, sai ka ɗan zuba ko ɗan magi kaɗan ko gishiri, ko za ka iya ci ma haka. Sai ka yi niyya akan buƙatanka na samun alkhairai, sai ka ainihin wato cinye su gaba ɗaya. Sannan kullum ana iya maimaita wannan aiki. In kullum kana yi, za ka yi mamaki, domin sirri ne shi ma mujarrabi, an jarraba shi sosai, an samu natija da biyan buƙata insha Allahu ta'ala. Sai kuma sirri na gaba, sirri ne shi ma na farin jini. Ana rubuta wato tauraron Rayya, tauraron gidan uku kenan. Ana rubuta shi ƙafa 400, sai a wanke, a sa wato gishiri kaɗan a ciki, sai a yi wanka. To ana maimaita aikin har kwana 5. Za ka yi mamaki wajen farin jini, domin sirri ne shi ma mujarrabi insha Allahu ta'ala. Kuma 400 nan babban adadi ne na Wadudu. Kuma duk mai wurdi ko masanin asrar ya san ya Wadudu sirri ne mai ƙarfi wajen wato sa soyayyan mutane a gare ka. Eh, insha Allah, ko soyayyan haka ne dai insha Allah, mutane su so ka, wato su so ka so mai tsanani. To da ya Wadudu ake haɗawa insha Allah. To a nan za mu dakata ‘yan uwa. Kurakuran da muka yi a wannan bidiyoyi da muka yi, muna roƙon Allah ya yafe mana. Sannan kuma malamai da shehanai da sharifai da kuke kallo, kuke ɓata lokacinku domin ku ƙarfafa mu wajen sirrika da muke bayarwa ingantattu. To kuma muna neman afuwa a gare ku in akwai abun da muka samu kuskure a cikin bayaninmu, domin ajizi ne, ba wani abu mutum yake da shi ba, kawai karambani ne da aka saba yi. Allah ya taimake mu, kuma muna roƙon in kai baƙo ne a wannan channel namu, ka mana sharing, ka ainihin wato danna subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Sannan a danna mana liking. Wannan abubuwa da muka faɗa guda uku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo bidiyoyin. Kuma da Allah, duk bidiyon da muka kawo ana tsayawa a saurare shi har ƙarshe domin a fahimta. Duk wanda bai gane ba yana iya mana tambaya a comment ko kuma ya bi mu ta WhatsApp. Mun sha ba da lambobin wayanmu. Na san duk mabiyanmu ba wanda bai da lambar wayanmu. In akwai wanda bai da shi, zan bayar yanzu, shine 081 4469 8283. To wannan number an fi samu na a kai, kuma ana iya min magana a WhatsApp. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.